Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Malamai na ci gaba da waiwayi adon tafiya game da tattauna game da abin da biyo baya na hukuncin da kotu ta yanke akan Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Amma waiwayi adon tafiya, malamai na magana akan abubuwan da suka faru a baya na irin miyagun kalamai da Abdul Jabbar ya riƙa yi, wanda hakan ya baya ga an yi zaman tsiye. Abdul Jabbar ɗin da ƙarshe ya fito ya bayyana cewa ya tuba, ya dawo daga irin waɗannan kalamai da ya faɗa, yana ba wa al'ummar musulmai haƙuri. Amma kuma daga baya ya dawo ya ce wasan kwaikwayo ne aka yi, drama ce aka yi, wanda hakan ya bayi ga ɗaure Abdul Jabbar ɗin. Ɗaya daga cikin malamai ya zanta akan yanda kwamishinan addinai Baba Impossible ya ziyarci Abdul Jabbar har gida bayan yin wancan zama. Ya shawarce shi akan ya fito ya bayyana tubansa. Bayan ya bayyana tuban, Abdul Jabbar ɗin wasu mazaga suka ƙara ziga shi ya sake komawa ruwa. Ya yi maganganu akan abubuwan da Abdul Jabbar yake na ɓanna da abubuwa masu faɗi a cikin wannan batun. Wannan shine malami na farko da za mu fara da shi. Malami na biyu da za mu gabatar muku wani malami ne wanda ya kutsa cikin batun Abdul Jabbar, ya magana game da hukuncin da aka yanke masa da irin ɓannar da ta janyo an yanke wa Abdul Jabbar wannan hukuncin na kisa. Malami na ƙarshe da zan gabatar muku wani malami ne wanda ya hasashe game da wata ɓanna wacce take fuskanto al'ummar musulmi game da Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, wacce malam yake hasashen cewa ma ana jin tsoron kada ɓannar ta fita Abdul Jabbar ɗin muni, saboda ɗalibansa sun ɗauko wani sabon salo wanda malam ɗin ya ambata a cikin bidiyon da zan sanya muku. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da malami na farko.
Abin mamaki, a ɗazu a kotu sai ga ya bayan lauya ne ya so ya neman mai afuwa, ya tashi wai a'a, shi ka a neman mai afuwa ba, shi ya ce ba da yawu ne ba, duk abin da za a yi mai a yi mai. Shi yana ganin wai zai ba wani tarihi ko kuma ai mutuwa ce zai yi ta kare annabi. A'a, tabacin annabi ne. Sannan ba wani zarumtaka, ya dai riga ya san abin da an hukunci ne kisa, ya sani tun da ya tabbata hukunci, tun da kayan aka yi wannan sai da alƙali ya bayanin duk abin da Abdul Jabbar, tun ba a ta yi hutu ba kayan a dawo, ya ce duk abin da ya faɗa ga ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya bincika, wannan ra'ayi ne na abubuwa na ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'ayi ne na bai da magabata da huɗu wannan magana. To aljabari da ya ji haka kayan a je hutu a dawo, ya san kowa annabi irin wannan abu ya hukunci ne kisa. Shi na da an gada ya cewa a'a, to komi za a yi mai bine ne, ya riga ya san hukunci ne. Sannan ina za mu taka take, baya son a taimaka mai, ya ka ba miliyan nawa ya ba lauya ne gaban kotu bai hudi ba, miliyan nawa ya ce ya ba, miliyan 2 ko nawa, da kai ne ya taba hudin ga yadda ya da lauya ne inda an kai. To ko ba wannan takaddama ba, ba kuɗi ya ba su ba dan su kare shi. To bai so a yi sai a nan da ya dai ga babu mahita, kuma kada Allah shi kawo mahita, babu wani zaru. Kuma duk mai son ganin zarun taka ta wallahi kai ka zama wahaltacce, kuma kai ka goyon bayan kenan a ci zarafin manzon Allah. Wallahi mu ba wannan hukuncin da an kai masa mu ji wani abu ba, abin da muka jira sauran masu bacin sahabbai ko ba su taɓa annabi ba, kai ce ko ba akwai su ba, masu cin zarafin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da cin zarafin sahabban manzon Allah da matan manzon Allah, su ma gwamnonin jihohi, Khadimul Islam Ganduje, kaɗan waiwayo su su ba a gane ko da sauran wurare ba su taɓa sahabbai ko ban waɗi ba ko ana cewa ai dokar Najeriya ta yadda kai addini, ai ba hana ma addinin ka can ga dokar Najeriya. To amma an ce ka taɓa sahabban annabin da wasu na yadda da su, sun ka amince musu, ka ci zarafin su, shugabannin wasu ba da ɗaya ba, hadda masu taɓa waliyai irin su Shehu Dan Fodiyo, suna cin zarafinsu, suna misalta ziyarar kaburburan su Dan Fodiyo da ziyarar Lata da Manata da Uzza. Muna kira ga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Sokoto Matawalle a ɗau mataki irin waɗannan. Su ma bai kamata hukuma ta saka ido ta ƙyale su ba. Taɓa waɗannan tahiyar daular Usmaniyya to kawo tashin hankali ne a cikin gari, rusa addinin musulunci ne. To haka muna kira ga mai girma gwamnan Sokoto shi ɗauki mataki. An gane ko? Tsakani da Allah a ɗauki mataki. Saboda haka ala ayyi hali.
To kun ji jawaban malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma abin da ya ambata na cewa Baba Impossible ya bayyana yanda ya shawarci Abdul Jabbar da ya fito ya janye, ya kuma amshi wannan shawara, da ƙarshe aka ziga shi ya dawo ya ci gaba da katobararsa Tun a lokacin da abin ya faru na je yana fito yana cewa an shirya drama ne, yana kan batunsa, ba wancan abu da aka yi duk drama ce. Tun a lokacin na fahimci cewa ya haɗu da sharrin maziga. Dama duk inda aka ce ga wani shahararren mutum, baya rabuwa da wasu makiya waɗanda za su zo su baibaye shi da sunan su masoya ne. Jira suke wata matsala ta bujuro masa su ƙara angiza shi cikin wannan matsalar ta ko halin kaka. Kuma waɗanda suka ziga shi ya fito ya bayyana cewa drama aka yi, ya ƙara jefa kansa cikin rigima tun farko, irin su ne suke ziga shi yake yin irin waɗancan kalaman. Kuma wannan kaɗan ne daga yaudarar 'yan Shi'a, domin duk mutumin da suka baibaya, duk mutumin da suka lallaɓe, ba za su samu kwanciyar hankali ba sai sun ga sun dalmiyar da shi ta ko'ina. Ku duba yadda Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ta fama da su, suka riƙa da'awar su masu ƙauna ne, amma kuma ƙarshe daga cikin su aka samu waɗanda suka zama khawarij suka zo suka kashe shi. Daga cikin su aka samu waɗanda suka yi jikansa Husaini mayanka aka halaka shi. To tun a wannan lokaci na fahimci cewa Abdul Jabbar ana so a kai shi a baro shi. Ya bayyana tuba kuma aka ziga shi ya ƙara komawa cikin ruwa. Allah Ubangiji ya kyauta. To ba tare ɓata lokaci ba, bari mu faɗi ba mu sanya muku jawabin malami na gaba, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa game da shari'ar Jabbar da hukuncin da aka yanke masa, yana mai kira ga hukuma da ta gaggauta zartar da wannan hukunci.
Suna da alheruka masu yawa na duniya da lahira. Fa ulaika lahumul khairatu, ba alheri guda ba. Allah ce musu fa ulaika, masu wannan sifa, lahumul khairatu, suna da alheruka masu yawa. Su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Abdul Jabbar ke zagi. Babu wanda bai zaga ba cikin su. Ya ce duk Banu Umayya babu na ƙwarai, haka ya ce. Ga Usmanu Affan cikin Banu Umayya, ga Ummu Habiba cikin Banu Umayya, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce duk Banu Umayya babu na ƙwarai. To wai magana aka ce misa an kai yanke mai hukuncin kisa. To wannan hukunci za a yanke mai hukuncin kisa ba? In ya wuce sahabbai, ya kai ga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da jingina mu, duk abin da kirkiro shi, kirkiro shi jingina manzon Allah shi. Babu sahabin da jingina manzon Allah, babu riwaya guda wanda an karanto akan cewa manzon Allah ya aikata kaza ko ya aikata kaza. Cewa wata mace ta zo tana kiɗin baya gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta ce ina da buƙata, li hajatu, ina da buƙata. Ta ya ce to ki zabi inda kika so in zo in biya miki buƙata ki. Eh, ji wannan magana. Wai ta zaɓi wata kwarkwada, ya zo cikin kwarkwada biya mata buƙata, irin buƙata ɗa namiji da mace. Kuma jingina ma Anas, wai son shi kai wai su soki Anas. Jiwa ga ƙirƙirin magana saboda Allah, wai yanzu har wasu su yi tsaye su ce wai misa an kashe shi. To in ba kashe wanga ami amami. Eh? Ga abin da Allah ya ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah dukkanin mu'minai ya hi manzo Allah ya hi dukkanin mu'minai gaba ɗaya. Ya hi dukkanin mu'minai gaba ɗaya manzo Allah. Duk a gama rayukan ta mu'minan duniya gaba ɗaya da farkon duniya har ƙarshen ta, rayuwar manzo Allah ta hita. Manzo Allah ya rayuwar kowa da kowa. Duk mu'minai haka magana ha. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Aula bil mu'minina, duk wanda an mu'mini rayuwar manzo Allah ta hita shi. Manzo Allah ya hi shi. To yanzu akan rayuwar mutum guda wanda ya zagi manzo Allah, ya zagi sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafirta su, aka taho ana yaya. Eh, wai ana cewa wai ba haka kamata a mai ba, to ya kamata a mishi. Eh? To in ka duba yanzu masalan, yanzu in ka diba ayo ga halaka ta suka jefa kansu cikin ta. Ga abin ga alƙali ya biyo magana ga daki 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 daki. Abin ga duk mai kallo ya kalle shi sai da ana muƙabala ga da shi. Duk abin da ya faɗi ga baki ne gashi an ce ina ki rubuci bai kawo shi rubuci ba. Babu abin da an ka neme shi kawo rubuci bai kawo rubuci ba. Ya ce riwaya bil ma'ana. An ka diba babu riwaya bil ma'ana. Ya ce shi kuma ma'ana yi wai abin da ya kama da ma'ana. To ana wannan? Eh? Jama'a ku diba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdul Jabbar ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usmanu, abin da ce ma Umar kare. Kuma ko sannan mu hakaranta, nan mu hakaranta, watan lokacin da Umar radiyallahu anhu za ana jihadi, ya ɗauko doki, ya ba wani ce ga doki na baka, ka hau. Yadda ya jihadi ya dawo doki ya lalace. Umar ce na ba wayan doki amma na ga dokin nan ya lalace. Manzo Allah ya dama ya sai dokin nan, ya ce kada ka sai shi ko da ko kwabo ya bar mashi. Ya ce duk wanda ya bar mashi, duk wanda ka samu ka sai shi. Ya ce al'aidu duk wanda kuma bisa da ka ta yi ga sadaka ta yi, kalkal bai udu alaƙai tamka kare ya koma mu amene. To haka manzo Allah ya ce, to Umar ya saye? Ai bai saye ba. Kuma ce ya kalkalbi Tamkar kare in ya koma ma'amai sai ce ai manzo Allah ce mai kare. Haka hayu faɗi kirikiri. To an ka ce mai ina manzo Allah ce mai kare, ga wani hadisi yake? Eh shu. Eh to ina maganar ruwa bil ma'ana? To yanzu nan wacce ma Umar kare? Shi ce ma Umar kare, ba manzo Allah ce mai kare ba. To kun ji irin kirkire kirkiren da shi kai suna an ka tage shi akan su. In ya shiga nan a tage, in ya shiga nan a tage, in yi nan a tare, in yi nan a tare. Haka an haka mata tara da shi. Duk inda shigo a tare. An hako mu kuma alƙalin ga Allah ya bashi basira, ya tsaya sosai, ya bi matsalolin ga sosai, shekara shekara guda da wata 9 an kana shari'a. Duk abin da aka faɗi, duk abin da ya faɗi, sai da an ka bashi dama ya faɗe shi. Ƙarshen ta ma an ce muna ina ji ɗazu abin da shi shugaban abin ga kwamishinan addini ya ce sai da an ka bashi dama ya awa 8 shi na magana. Dan ya ce a hana mai magana. Awa 8 an ka bashi dama shi na magana. Akwai dama ta kai irin wannan? Eh, to wai har a ce ba bashi dama ba. Eh, to wallahi akwai wanda ya kasance suna jefa kansu cikin halaka irin su Makari. Wallahi irin Makari ya jefa kansu cikin halaka. Saboda wallahi duk maganar da shi kawai falsaha ta. Babu komai cikin magana ta, na saurare shi ɗazu ai. Falsaha ɗaya ta shi ka zuba kirkiri. Eh, yaushe na mutum ya zagi sahabbai wallahi alaihim. Shi zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, babu wanda bai soka ba, bai yi magana ba akan komai. Illa dai wai kawai wai zindiƙanci ne, har cewa wai shi maganar nan wai ya hasan kurunci, da a ce shi zaɓi kurunci ko ya ji maganar nan ya hasan kurunci da ita. To abai kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, wahaye ce ba a kashi ne? Me yasa ba a kashi ne? Wai abin da yi wallahi wai abin da yi wai akan wai ba sun ya aikata ba. Cikin jahilci ya aikata abin da aikata. Kuma sannan ya ce mai zindiki. To yanzu ko ga abin ga ɗaya mun ka tsaya gaba da ulama liman hukuma. Me za mu yi mai? Walabzul kuri min gari itiqadin ko? Walabzul kuri min gari itiqadin bi dau'in bi tifali. Magana kafirci ba da nuhin kafirci ba, amma da son ka kakwaɗe ta, ita addini na rabkani. Ko bai nuhin kafirci ya kafirta. Ko bai nuhin kafirci ya kafirta, saboda ya labzul kuri. An ce min gari itiqadin ha, ba tare da kudurtawa ba, bi dau'in da son ka faɗi. Maluma sun ka ce raddu dini ta addini bi tifalin rabkane. Ya bar addini shi rabkane ko bai bar addini shi rabkane ba? Ko mun ɗauke shi rabkane yake? Ko mun ɗauke shi ya akan rabkane, to ya haka addini rabkane. Don haka bai cikin addinin musulunci. Iyaka abu guda za a yi mai, sai a dibe shi a gani, a ce ka tuba ma Allah ga abin da ka aikata. In ya ce ya tuba ma Allah sai a kashe shi, an kashe shi na mumini, a mai kashi na haddi, ba kashi na kafirci ba. In aka kashe shi kashi na haddi, ya riga ya tuba ga abin da aikata, amma za a kashe shi. Tuba ne zan umfane shi saboda ya tuba, ya dawo akan abin da aikata. In ya kasance ta akan inkari, yana inkari akan abin da aikata, kuma kashe shi za a yi. In shi na inkari akan abin da aikata, za a kashe shi. In aka kashe shi, wa warisahu warasatuhu wa maluhu yarisuhu warasatuhu. In ya kasance abin da aikata na kafirci, yayi inkari akan ya aikata abin da aikata na kafirci, ba ya inkari ba ko? To bisa ga inkarin ga za a kashe shi. In aka kashe shi ba a dai bari ne, ba ya inkari ba ko? To ranar al'ummar shi da Allah, amma dukiya ta za a ba magada na ita. In kuma ya kasance yayi ikirari akan ya aikata, yayi ikirari akan ya aikata wa sallar islam, kuma wannan musulunci ce, kuma ya musulunta tuba ma Allah, dukiya ta shi kenan a ba magada ne ita, amma ha za a kashe shi. Amma in samarra ala kubrihi, in ya doge akan ikirari ne, wata mada ala sabbihi, ya doge akan zagin da yawa manzon Allah bai dawo ba, shi ganin kutul kubran, za a kashe shi kafiri, wa maluhu dukiya ta libaitul mali muslimina, a sanya ta baitul mali musulmi. In aka sa ta baitul mali musulmi, sannan wallahi wallahi yusalu, ba a mai wanka, ba a mai sallah, ba a tuba shi makabartar musulmi. To bisa ga wannan, Abdul Jabbar sai ya zaɓi guda. In ya zaɓi inkarin da ya ta akan inkari ne, an ce yana inkari. In ya ta inkari da a kashe shi ranar alƙawma shi da Allah, amma da ba a barin duniya kan. Sannan kuma dukiya ta ba magada. In kuma ya kasance ya yadda abin da aikata ya yi kafirci, ya tuba ma Allah akan kafircin da ya aikata, kuma za a kashe shi, dukiya ta ba magada ne.
In ya kasance ya doge akan abin da aikata, ya ƙi dawowa, wa tamada ala sabbi, ya doge akan zagin manzo, ya doge kuma akan cin zarafin da ya kawa manzo sallallahu alaihi wasallam, watan ya kece alhurma ta Allah da alhurma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a kashe shi kubran kashin kafirci. Wa maluhu, dukiya ta jama'atul muslimin, fai'i za a kai ta. Allah shi muna kariya. Allah shi kariya daga irin wannan bata. Don hakan ga Makari, Makari ya kuskure, bai dibi nususu na malamai ba kayan shi a faɗi magana da ya faɗi. Iyaka kawai ya shiga cikin falsaha, bai kawo littafi guda na magabatan da dogara akai ne ba, ko shi kawo littafi in ya isa inda dogara akai. Amma haka dai ka bi kana falsaha, kana cewa kai ka jima baka so kai magana cikin yau magana, baka so kai magana, shikenan kana kai falsaha. Wallahi falsaha ka ba ta umhani ka duniya da lahira, ko ta umhani ka duniya ba ta umhani ka ranar alƙiyama. Da aballe shi wancan kasurgumin kafirin Zakzaky. Wai shi na, wai shi ko ya hito, wai shi ko hashi na bakin magana. Eh? Wai shi na da bakin magana. Wai abin da ce, wai wani taho shina yabo ne, kama yabon Zakzaky, zai yi bayani, yanzu zai muku bayani daki daki abin da ka gudana, za ku ji bayani ga bakin wa, ga bakin mai suna kaza, mai suna kaza, mai suna kaza, irin Zakzaky da suka yi mai. Wai shikenan, wai abin da ɗaya kama ba da labari, ya ƙi ɗauko magana akan zagin manzo. Na saurare shi, ya ƙi ɗauko magana akan zagin manzo, sai ce wai ai abin da aka yi in mutum ya yi kashin kai, bayan ya yi kashin kai, an ka samu shaidannu akan kashin kai, shikenan za a kai penal code, a tashi da nan, a kai wuri kaza, a kai wuri kaza, a kai wuri kaza, sai ta kai can, sannan a dawo a yanke mai hukunci, sannan a ba haka ya kama, wai matsala kashi biyar ta. In an ka yanke hukunci nan ga, za a ɗauki nan haka ɗaya kama faɗi fa. To magana shi akan law, ba magana akai akan law ba, magana akai akan kuma zagin manzo, kana magana akan wanda ya kashe wani. Kuma shi ne ke nuna haka, an haka mai kabbara wai. Yana magana akan wanda ya kashe wani. Wanda ya kashe wani shi ka magana. Kuma sannan bai ɗauko magana ta addinin musulunci ba, ko shari'a bai ɗauko ta musulunci ba. Kai ko magana cikin shari'a da sani, ko shari'a ta abin nan, me karanta, me ka ce yake shugabanci? Shi'a ko? To ko shari'a Shi'a bai ɗauko bayani akan ta ba. Iyaka bayani akan law. To maganar law akai. Ana magana wanda zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, shari'a musulunci, kana magana akan law. Kuma sannan wai sun ɗauko wanda ya kashe wani wai. Bai ɗauko magana ha magana manzo sallallahu alaihi wasallam, dan bai ta gaba ne ba. Magana wanda ya kashe wani a gaba ne. A kiyaye da irin wannan. Don hakan ga Makari shi tuba ma Allah, ababen da aikata ya aikata su da gangan ba bisa ga jahilci ba. Wallahi tuba ma Allah. Wallahi in ya ci duniya ran alƙawa bai tsira. Kana sa falsafa kai ta yawo da hankalin mutane. Kullum an kai hukunci sai ya to ya lalata shi. Ya bi shi bata abin da aka yi na hukunci. Haka yi ga abin nan fa. Haka yi ga 'yan Shi'a da an karkashe. Yace wai farin da aka yi musibar kashe 'yan Shi'a na. Haka ya faɗi fa. Eh? Ta kaga tare yake da su fa. Eh? To, zagin sahabban manzon Allah duk bai jawo hudi ba, bai jawo musibu ba. Kashin masu zagin manzon Allah da sahabban manzon Allah, shi haka musiba, shi haka fitina. Wai duk kashe-kashen gar aka yi, wai musibar ta jawo shi, wai kashin wa'annan mutane da aka karkashe. To, kaga in ka diba wannan kuskure ne, ko kuma da ganganci ne yi. In ma in ya kasance ya sani da gangancin na yi, in bai sani kuskure yi, amma maganganun da shike babu alheri cikin magana ta ko guda. Wallahi magana Makari babu alheri cikin ta, babu abin da a cikin magana ta in ba sharri ba. Sai mi? Ina muke?
To baya ga haka, ɗaya daga cikin malamai ya yi wani bincike game da mabiya Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, inda malam ɗin ya bayyana cewa sun taso da fitina bayan kama Abdul Jabbar ɗin. Fitina tana so ta yi gawurtar da ɓarnar da za su riƙa yi na yaɗa sharri a cikin mutane, sai an gwammace ma tun farko da ba a tsiye Abdul Jabbar ba. Domin a cewarsa shubuhohi ne da suke yaɗawa, waɗanda dama a cikin society ɗinmu akwai wasu 'yan boko waɗanda addini bai dame su ba, zuciyarsu ta fi karkata zuwa ga ilhadi, ƙaryata samuwar Allah da abubuwa na wato ko aƙidar atheist. To ire-iren waɗannan mutane ɗaliban Abdul Jabbar za su ganimance su wajen fesa irin waccan guba da haka da haka su yaɗa sharrin da ake ganin ana jin tsoron kada ma ya zo ya fi na Abdul Jabbar ɓanna a cikin al'umma.
Man, duk wanda yahdillahu, Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lahu, to.
To babu wani da ya isa ya batar da shi. Shi ma dai wannan qadiyar ta Abdul Jabbar tana ƙara nuna ma wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda ya isa ya batar da shi. Wa may yudlil, wanda kuma Allah ya batar da shi, to fala hadiya lahu, ba shi da wanda zai iya shiryar da shi. Ka san a inda zaka lura da wannan shine wa'anda suke bin wannan bawan Allah ko lokacin da yake tara su suna mar ihu, yana karanto nambobin ƙarya a cikin Musnadu Ahmadu, hadisi mai namba 2100 kaza da kaza, Bukhari kaza, ina karanto nambobin ƙarya suna yadda ko idan aka yi man raddi sai su ce a ku ne jahilai ba ku ga wajen ba. Duk yanda za ka yi raddi tunda nesa da nesa ne, shi ya gaya musu, kai ka gaya musu, na malaminsu za su ɗauka ko naka? Na malaminsu za su ɗauka. Su a wajensu kai wallahi akwai wanda a cikinsu abin da zai baka mamaki ya kai matsayin lauya ne, shi lauyansa na farko. In kuma yana magana akan harkar law ɗin zaka ga ya ƙware. Amma da kansa aka yi hira da shi ya ce shi tun lokacin da malamin yake faɗan wa'annan maganganun, ice shi yana da ido a ilimi, gidansu gidan malinta ne. Ice ya sunansa, hirar da ake da shi ta wajen awa 2, ice zai yi ta da larabci garariya garai, ba shi da wata matsala. Ice amma tun lokacin yake buɗe Bukhari ya karanta, ya sakace hadisan, ya ga babu inda za a iya ciro wannan maganar. Ice amma dai sai ya ce wa kansa shine dai bai gano ba, amma dai malam ya gano. Wallahi tallahi, wallahi tallahi da kansa yake faɗa, ina da shi a waya. Ka gani ko? Wa may yudlil fala hadiya lahu. To ana wannan matsayin ta kai aka zo aka yi zaman titsiye. An dai ga zaman tsiyen nan ko? Tsawon awanni. Ya kasa kare ko da abu ƙwaya ɗaya tal a cikin ababen da aka zauna a zaman tsiyen nan da shi. Professor Salisu Shehu in ya gama shirmansa, ya gama shirbicinsa, sai ya ce baka dai ba da amsar tambayar da aka yi maka ba. Cewa aka yi nuna inda aka ce a cikin Bukhari annabi ya yi fyaɗe, nuna inda aka ce annabi yana mu'amala da iyalansa kaman bunsuru, nuna inda aka ce Ummu Sulaim annabi yana tura ta ta gano masa al'auran mata, nuna, ya kasa. Da me? Hujjar minti 10 ta yi kaɗan. To an gama ko? Aka ce to yanzu baka iya ba da ansa ba, aka haɗa shi da jami'an tsaro aka mai da shi gida. Kwamishinan addinai ya ce na bi shi gida, na ce masa malam, tunda abin nan ya zama haka, ina baka shawara a bi hanya kaza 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 a warware abin nan. Ice shine dalilin da yasa kuka ji kashe gari ya fito ya ce maganganun da ya faɗa ya janye kaza da kaza da kaza da kaza. Ni ina cikin waɗanda muka na ringa bashi kariya wallahi, muka nemi mu yi rigima ma da ƴan uwa abokan karatu, suna cewa tuban ƙarya, ina cewa a'a ba zai yiwu ba wallahi, baka tsaga ƙirjinsa ka gani ba, tun da ya ce ya tuba sai ka yi mar aiki da zahirinsa. Da yawa mun tattauna da wasu na sakkata su, dole sun ja baki sun shiru, ashe zai bani kunya. Wallahi kawai sai mutanen nasa sai suka je suka ƙara ziga shi, dan me zai musu haka, dan me kaza. Kawai kashe gari sai kuma fitowa duk wasan kwaikwayon nan da aka yi kaza, i ƙara dawowa kan zancensa. To fa wannan ne dalilin da yasa aka kai shi kotu. Da bai ƙara dawowa kan zancensa ba, da ba za a kai shi kotu ba, za a warware abu. Aka je kotu wajen shekara 2 ana ba shi dama, suka ce akwai ran da an ba shi ya kai awa 6 shi kaɗai yana magana, amma ya kasa kare ko magana ɗaya. Wai me muke so mu tabbatar ne? Wanda Allah ya ɓatar babu wani da ya isa ya shiryar da shi. Duk aka gama wannan abin ya kasa kare komai, da shi da lauyoyinsa da komai, bai iya kare ko magana guda ɗaya ba. Kotu ta yanke ma hukunci ta hanyar karanto abubuwan shari'a ga tanadan da aka yi kaza kaza. Amma abin da zai baka mamaki, Yanzu gabar da ake ciki, mabiyansa ƙoƙari suke su fito mana da ɓarnar da garama ta Abdul Jabbar. Idan wannan ɓarnar, Allah ya kiyaye, ta tabbata, to gara ma da tun wuri an ƙyale Abdul Jabbar ya ci gaba da abin da yake. Wace ɓarna ce? Ƙoƙarin cewa yanzu yawancinsu ba sa musun Abdul Jabbar ya yi wannan maganar, ba sa musun ya yi wannan ɓatancin. Musunsu shine babu inda Allah ko manzon Allah suka ce don mutum ya zagi annabi a kashe shi. Wannan idan aka gamsar da mutane cewa dan ka zagi annabi ba inda aka ce a kashe ka, to yanzu an ba kowa damar sakin baki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mutane in suka samu damar sakin baki, musamman yanda yanzu da kuke ganin mu, wallahi yawancin 'yan bokon mu mulhidai ne. Abin da nake nufi, yawancin su atheist ne, ba su yadda da Allah ba. 'Yan boko sun gamsar da su, wanda suke karanta theories sun gamsar da su ba Allah. Amma matsalar dai babansa musulmi, babarsa musulma, yana rayuwa a cikin musulmi, matarsa musulma, in ya sake ice bai yadda akwai Allah ba, da akwai matsala. Sai ya shiru a haka yake. Wani an sa masa shakka, shi dai yana ganin kawai dai gashi nan dai. Ɗaya daga cikin manyan sarakunan ƙasar nan fa ya ce, a to mu da kiristoci dai sai an je lahira za a gane mai gaskiya. Ka gane sharrin shine sun gamsar da shi a can. To suna jan bakinsu ne mulhidan cikinmu da munafukan cikinmu da jahilan cikinmu, suna kame bakinsu ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan jan danjar da take haskawa cewa idan ka taɓa shi za fa a salwantar da rayuwarka. To yanzu sai aka gamsar da su cewa ba wani hukuncin kisa. Kaga shikenan sai su fara mi fito da abin da yake cikinsu, sai wannan ya taɓa manzon Allah, wannan ya taɓa manzon Allah, sai a mai da annabin ya zama daidai yake da sauran shugabanni da za ka iya sukan su ka ce sun yi kaza ba daidai ba, kaza ba daidai ba. Kana mai da annabi sallallahu alaihi wasallam haka, shikenan manzancin da ya zo da shi, shi ma ya zama abin suka, abin wulaƙanta, shikenan sai mutane su zama arna. To yanzu fa abin da suke kenan, ba su damu da wannan matsalar da za su haifar ba, su dai su kare malaminsu, su dai su kare malaminsu. To shine wa may yudlil fala hadiya la.
To in wa Allah muku rahama, kun saurari jawaban malamai ɗaya bayan ɗaya, kuma duk wanda ya tsaya ya ji wannan abin da kyau zai gane cewa Abdul Jabbar ya riga ya gama halaka, kuma ya halakar da wasu daga cikin mabiya waɗanda ya ƙyanƙyashe su suke da awar su ɗalibansa ne, waɗanda ake jin tsoron a yanzu su ci gaba da yaɗa irin sharrin da yake yaɗa. Duk da haka ina da duba game da nazarin da shi malam yayi na cewa da yiwuwar ɓannar da za su yaɗa ta zo ta fita shi Abdul Jabbar ɗin. Idan muka duba abin da kyau za mu ga cewa masifar da Abdul Jabbar ya faɗa ta dalilin waɗannan kalaman ta samo asali ne daga wayewar mutanenmu da yadda mutanenmu suke son addini suke kuma ƙin wanda ya zo musu da abin munkari irin wannan. To da wannan za mu gane duk irin shubuhohin da za su kawo ba su isa su ci nasara ba, kamar yadda malamin su bai ci nasara ba. Saboda idan mutane a buɗe yake. Mutane suna son Allah, suna son manzon Allah, sai dai su canja wani salo daban. Amma irin salon da ya ɗauko, to ba shakka ɓannarsa ba za ta samu shiga ba, kamar yadda tasa ba ta samu shiga ba, ta ɗalibansa ba za ta taɓa samun shiga ba. Asali ma alamu sun nuna irin fusatar da mutane suka yi akan irin miyagun kalaman da Abdul Jabbar yake yi, inda wani cikin ɗalibansa zai ganganci ya riƙa fito da makamantansu, to zai iya fuskantar ɗaukar doka a hannu daga wasu daga cikin mutane, kuma zai iya faɗawa matsalar da tafi ta shi Abdul Jabbar. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsarkake mana society mu daga dukkan masharranta, ya babu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.